حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala haɗa mu a wannan yammaci na daren Litinin, ranar Lahadi, 15 ga watan Jumada al'ula, shekara ta 1435 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine 16 ga watan uku a shekara ta 2014 a lissafin miladiya. A ci gaba da darasinmu na littafin Muktasar Minhaji Sunan Nabawiyya, Shekul Islam Ahmad ibn Abdulhalim ibn Abdulsalam ibn Taimiyya al-Harrani, za mu tashi yau a darasinmu na 76 daidai, a kuma ƙarshen fuska ta shida daga cikin fuskokin da Malam Ibn Taimiyya ya jero mai da martani ga maganar Ibn al-Mutahhar al-Hilli, inda yake da'awar cewa mazhabar Shi'a Imamiyya Ithni Ashariya ita ce wajibin abin da ya kamata a bi, musamman ma kuma a maganar da yake cewa su suka saba wa sauran mazhabobi, don haka su suka cancanta su zama su ne alfirqatun najiya. Akan wannan ne to za mu tashi inda yake cewa fafil jumlati, a dunkule dai, ainihin ne ko a shafi na nawa a wurinku? 123. To, a shafi na 123 daidai, a nawa 182, ya ce fafil jumlati dai aqwalun ikhtassu biha. Su Rafida suna da maganganun da su suka keɓanta da su, babu wanda ya faɗe su ban da su, ba wanda ya yi musharaka da su a ra'ayi irin wannan nasu. Wa aqwalun, akwai kuma wasu maganganun, sharakahum ghayruhum fiha, wani wanda ba su ba ko wasu ƙungiyoyin sun yi tarayya da su wajen faɗin su. Kama annal khawarija wal mu'tazilata wa ghayrahum kadhalik, kamar yadda khawarijawa da mu'tazilawa da ma wasu ƙungiyoyin wanda ba su ba, kowanne za a ga cewa akwai abin da yake banta da shi banda sauran, akwai kuma abin da suka haɗu da shi da sauran duk sun faɗa. Mana akwai wuraren da aka yi ittifaƙi da sauran al'umma, akwai inda kuma aka wato saba da sauran al'umma. Wa amma ahlul hadithi was sunnati wal jama'a, amma ma'abuta hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'abuta sunna, ma'abuta kuma haɗin kai da taruwa akan abin da al'ummar musulmi suke tafi a kansa ba tare da rarrabuwa ba, faqad ikhtassu bittiba'ihim alkitaba was sunnata thabitata an nabiyihim sallallahu alaihi wasallam fil furu'i, fil usuli wal furu'. To su kuma gefe guda Ahlus sunna, mabiya hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta asali, a su suka keɓanta da bin alqur'ani. Banda su ba wanda ya damu da ya bi alqur'ani sau da kafa, banda su ba wanda ya damu da ya bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a komai da komai, a aƙida, a ibada, hatta a shan ruwa, a tsarin tafiya, a komai. Abinda ma ba ibada ba ne su suke kokoyon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a komai, za a ce ayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ahlus sunna sun keɓanta da wannan ko ba su keɓanta ba? Bainama za ka ga sauran kowa abin da ya dame shi shine abin da mazhabarsa take karantarwa, ya keɓanta da wannan gun. To akwai kuma wasu wuraren da aka haɗu aka wato yi tarayya da juna. Yace don haka wannan dai ba wani abu ne da dan an samu saɓani da sauran al'umma ku ce to kawai kasancewa ku kun samu saɓani da sauran al'umma shine dalilin cewa ku kaɗai ku ne akan gaskiya ba. Sai ce wa ma kana alaihi ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma su ne masu dagewa akan su bi abin da manzan Allah a sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suke kai, bi khilafil khawariji wal mu'tazilati war rawafid, sabanin Waɗannan ƙungiyoyi guda uku, da Khawarijawa da Mu'tazilawa da kuma 'yan Shi'a, wa man wafaqahum fi ba'd aqwalihim, da kuma duk wanda ya dace da su a wasu daga cikin maganganunsu da ra'ayoyinsu, fa innahum, domin ku su sabanin ahli sunna da suke ƙoƙari su bi Qur'ani da sunna da rayuwar komai ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa innahum su la yattabi'una al ahadith allati rawaha ath-thiqatu anin nabiy sallallahu alaihi wasallam. Za ga cewa ba sa bin hadithan da amintattun mutane suka ruwato daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, allati ya'lamu ahlul hadithi sihhataha, waɗanda ma'abuta ilimin hadithi sun san ingancin waɗannan hadithai. Mun san sanin hadithi ya inganta, a mai da hankali akan haka, a yi bincike, a kwalkwale, a gano wannan magana ta tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yadda da ita. Wannan magana bata tabbata ba, a ajiye ta. Wannan aikin suwaye? Aikin malaman hadisi ne, malaman hadisi kuma na sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma za ka ga kamar da na ambata mana makon da ya gabata cewa insha Allahu za mu ɗan leƙa mu ji daga cikin a gefe guda za mu ga manhajin hadisi a gun shi'a yake ne tukuna. Addinin su ba wai an gina shi ne akan menene manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ƙashin kansa ya aikata ko ya ƙudurta a zuciyarsa ko kuma ya ce ba. Wannan abubuwan da mu muke kai, ƙaulan wa amalan wa i'tiqadan, ko da ƙudurin zuci da kuma faɗin baki da kuma aiki na gaɓuɓɓa, ai komai muna cewa ina na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu ga har mustahabbi in wani bai yi ba sai ka ji kamar kana jin haushinsa, wani dan zafi zafi sai riƙa jin zafin me yasa ba a yi wani abu na mustahabbi ba, tare da cewa an ba a yi shi ba, ba saba wa Allah akai ba. To duk saboda me? Saboda kishin abi sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wurin Shi'a lamarin su ba haka yake ba. Su addinin su in ka bi riwayoyi ke cikin littafansu, ba su lazimta wa kansu su yi aiki da duk abin da aka ruwato daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Bal ba ma wannan kawai ba, in ka duba littafansu na hadisai galibinsu an ruwaito ne ba daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kaɗan za ka ji an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza. Galibi ya tafi zuwa ga a'imma. A cikin a'imman ma galibi Ja'far as-Sadiq da kuma mahaifinsa al-Baqir. Galibin addinin akan maganar waɗannan aka ruwaito. Saboda me? Addinin ba a fara tara masa riwayoyin ba dama sai a lokacin waɗannan mutanen. Kuma waɗanda suka tara ɗin ko suka naƙalto suka ce waɗannan imaman sun ce kaza, wasu mutane ne da su kansu ba daga ahlul baiti suke ba, wanda na sha gaya mana su asalinsu su Hisham guda biyun nan, Hisham ibn Salim al-Jawaliqi da Hisham ibn al-Hakam da kuma Shaytanu Taq. Waɗannan suna cikin sahabban waɗannan a'imma. Ja'far Sadiq sun rayu kuma da wasu gefe na ɗansa Musa al-Kazim da babansa, kuma wasu abubuwan da suka ciro mafi yawansu su suka naƙalto daga bakinsu suka ce imaman sun ce, alhali imaman ba su da tabbas cewa sun faɗi wannan maganganu. A dunkule dai ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke jingina addininsu ba. Wannan ɗaya kenan. Abu na biyu, maganar hadisi a ce wannan ingantacce ne ko wannan ba ingantacce ba, malamansu sun yi itirafi sun tabbatar, kamar Alhurul Amili yana faɗin cewa wannan harkar fa dama mu ba mu santa ba sai a gurin al'amma. In aka ce al'amma suna nufin gama garin mutane, suna nufin ahlus sunna, su ne amawa waɗanda gama gari tarkace haka. Su kuma a yadda suke ɗauka su ne khas, su ne na musamman mabiya ahlul baiti kamar da suke wato riyawa. Suna cewa wannan ilimin hadisi dama a ware hadisi sahihi da'ifi, wannan ba a gunsu muka san shi, ma'ana ba mu san shi ba mu a wurin malamanmu. Tare da cewa ilimin rijal akwai shi tun zamanin su Alkishi, sun rubuta littafi, da littafin nasa shi ma mujalladi ƙwaya ɗaya ne kwal, shine kawai abin da ke faɗar cewa wane kaza wane kaza. Amma maganar a ce hadisi sahihi, wani daga cikin malaman sun ambata cewa Ibn al-Mutahhar al-Hilli sakamakon wannan martanin da Ibn Taymiyyah ya masa shine ya koma ya duba, saboda Ibn Taymiyyah ya ce ba su da ilimin hadisi, ba harkar su bace, ba su san me suke ɗaukowa ba.
Domin a manhajin yadda suke bi su, duk abin da suka gani a littafi ta kawai shi kenan sai a ɗauka a yi hujja da shi, bi ghaddin nazar, ba tare da lura da cewa ya inganta, an bi hanyar kwalkwalewa da bincike an gano silsilar waɗanda suke cikin wannan isnadi amintattu ne da za a karɓi hadisansu ba. Kuma sannan a ce hadisin ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ba ruwansu da wannan. Kawai yana cikin rubutu a littafi, shikenan sai ka ga sun ɗauka suna aiki da shi. Wannan abun shine ya kai su da za ka ga a rubuce-rubucen su hatta na zamani, in suna so su lazumta wa ahli sunna wani abu, sai ga suna kwashe-kwashen komai, sai su ɗauko, ai gashi nan su yi tsima a cikin Addurul Manthur ya ce kaza, ko su ce maka wane ne. Magana akan manhajin da su Rafida shi a sukan bi a ɓangaren abin da ya shafi hadisi. Na farko dai, addinin ba suna gina shi ne tsantsa akan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimci wannan. Na biyu, a ba su da harkar kwalkwale a bi hadisai a gano hadisi sahihi, da'ifi da sauransu. Wannan malamansu na baya can ba su san wannan ba. Daga baya, a musamman zamanin a karni na 7 zuwa na 8, lokacin shi Ibn al-Mutahhar al-Hilli, sakamakon raddin da Ibn Taymiyyah ya musu na jahiltar da nuna cewa ba su san harkar hadisi ba, to sai suka bazama suka fara ƙoƙari. Duk inda ka ji an ce hadisi sahihi ko hadisi da'ifi, to ba za ka same shi kafin wannan zamanin ba. Ma'ana duk malamansu kafin karni na 7 babu wanda ya ce wani hadisi sahihi ko da'ifi. Daga baya suka fara ta shi sa har zuwa zamanin su Majalisi da ya aiki akan Alkafi, zai faɗi wannan hadisi ya ce sahihi ne. Kuma abin da ake da hadisi sahihi a wurinsu shine abin da wani ɗan imamiyya ya ruwaito daga irinsa daga farkon isnadi a kowace tabaka ba tare da an sami wata matsala ba. Duk wanda ba ɗan imamiyya ba, ba a karɓa hadisinsa. Mana ko da akwai shi a cikin hadisi ba zai inganta ba. Wannan duk daga baya suka sa waɗannan ka'idoji ɗin. Abu na uku a wannan gefen, a maganganun da suke nakaltowa ko da daga a'imma ɗin, sun ba wa kansu damar za su iya ƙarawa, za su iya ragewa. Da haka ba lalle ne duk abin da ka gani sun ce Imamu wane ya faɗa tabbas haka ya faɗe shi ko da lafazinsa ma'anar ba, ba lalle haka ba. Kuma ba lalle ne wanda aka ce ya faɗa ya zama shine ɗin ya faɗa ba. Sun halatta musu in daga wani aka karɓo a iya cewa wane ne daban ba wannan ba. Kun ga waɗannan abubuwa za su rusa maganar harkar hadisi da riwaya duk a mutum da yake bin hanya irin wannan. Amma ba dawa ba haka kawai, gashi inda suka faɗi wannan abubuwa da riwayoyi da su da kansu suka nakalto, suka ce a imman ne suka ambata. A wannan littafi na Alkafi, makon da ya gabata mun zo da shi, a babin riwayatul kutubi wal hadithi wa fadlil kitabati wa tamassuki bil kutubi. Babi ne na riwayar littafai da hadithi da falalar rubutu da kuma riko da littattafai. A ciki ya kawo riwayoyi, ga wasu daga cikinsu. Banda ta farkon da yana cewa daga Ali bin Ibrahim an abihi an ibn Abi Umairin an Mansur ibn Yunus an Abi Basirin qala qultu li Abi Abdullahi qawla Allah jalla jalla thana'u, faɗin Allah maɗaukaki da yake cewa alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Qala, ya ce abin da ake nufi shine huwa ar-rajulu yasma'u al-haditha fayuhaddithu bihi kama sami'ahu la yazidu fihi wa la yanqusu minhu. Ma'ana mutum ya ji hadithi sai ya ba da labarinsa kamar yadda ya ji, ba tare da ya ƙara ba, ba tare da ya rage ba. Wannan ba matsala, daidai ne. To riwaya ta gaba kuma daga Muhammad ibn Yahya an Muhammad ibn al-Husayn an ibn Abi Umair an ibn Udhaina an Muhammad ibn Muslim qala qultu li Abi Abdullah. Daga Muhammad ibn Muslim yana cewa na cewa Abu Abdullah, wato Ja'far as-Sadiq, asma'ul haditha minka, zan ji hadisi daga gare ka, fa azidu wa anqusu, ka bani dama in ƙara in rage? Qala, sai ce in kunta turidu ma'aniyahu fala ba'sa, in dai ma'anar bata saba ba to ba komai, ka ƙara ka rage. In ji Abu Ja'far ya bashi wannan dama. Wa anhu, har yanzu daga gare shi, wa an Muhammad ibn Hussein an ibn Sinan an Dawud ibn Farqad, daga Dawud dan Farqad, qala, shi kuma ya ce qultu li Abi Abdullah, na ce wa Abu Abdullah wato Ja'far Sadiq, Inni asma'u al-kalama minka fa uridu an arwiyahu kama sami'tuhu minka fala yaji'u. Qala fata'midu dhalik? Na'am, fata'midu dhalik, ya ce ka gamsu da haka, ma'ana hadisi ne zan ji shi, zan ruwaito shi kamar yadda na ji, amma ina so in yi hakan ba zai zo min ba, ma'ana na manta. Ka gamsu da wannan duk abin da na faɗa? Qultu, sai ce la. Faqala turidul ma'ani, ya ce kana nufin ma'anan ne? Qultu na'am. Qala, sai ce fala ba'sa, to ba komai, ma'ana ba sai ka kawo lafazin yadda yake ba, in dai ma'anar haka take to ka kawo shi ko da wani lafazi ne. Wa anhu, har yanzu daga gare shi, an Ahmad ibn Muhammad ibn Isa an al-Husayn ibn Sa'id an al-Qasim ibn Muhammad an Ali ibn Abi Hamzata an Abi Basir. Abu Basir ya ce qultu, na ce li Abi Abdullahi, ga Abu Abdullah, al-hadithu, wani hadithi ne, asma'uhu minka, zan ji shi daga wurinka, arwihi an abika aw asma'uhu min abika arwihi anka, ko in ji daga babanka in ce kai ne kace, ko in ji daga wurinka in ce babanka ne yace. Ka bani dama? Qala sawa'un, illa annaka tarwihi an abi ahabbu ilayya, amma ka ce babana ne yace yafi min. Ma'ana ko ni na faɗa kenan ka ce babana ne yace, to na fi son haka. Kaga dai wannan an ba shi damar duk abin, duk wanda ya ga dama ya ce wane ne yace, ko da wannan ba shi ya faɗa ba. Muna gane wannan? Yau sai ce wa qala Abu Abdullah, har yanzu Abu Abdullah ya ce li Jamilin, ma sami'ta minni farwihi an abi. To shi wannan umarni ma aka bashi, duk abin da ka ji daga bakina to ka ruwaito shi daga babana, kawai ka ce Albaqir ya ce kaza. Wannan gaskiya ce ko ƙarya ce? To wannan akan haka riwayoyin su fa nasun kenan, ba wai wanda aka dangana wa manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, wanda aka dangana wa a'imman gashi an ba da damar ai wannan, duk da cewa an buɗe su da riwayar farko cewa ana yaba wa duk wanda ya faɗi hadisi yadda ya ji shi ba tare da ya canza ba. Wannan duka ga sunan har zuwa ƙarshen wannan babin abubuwan da ya kawo kenan na irin waɗannan maganganu. Kaga ashe ilimin hadisi a kwalkwale abin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai aiki da ita kuma a gina addini akai, to ahlus sunnati wal jama'ati wal hadisi su ne masu wannan aiki. To shine abin da dai malami yake faɗi. To bayan wannan, asalin littafin ba a wannan muktasar da muke karantawa ba, ya kawo dalilin da ya sa mu'tazilawa ba sa bin hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kawo dalilin da ya sa khawarijawa ma ba sa ɗauka, da kuma dalilin da ya sa su rafida su ma suke raddin hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu'tazilawa suna cewa hadisi hadisi ne da suka rarraba, akwai mutawatiri akwai ahad. Sun ce hadisi ahad ba a aiki da shi, musamman a babun aƙida. Sun ce su a babun aƙida ba a aiki da hadisi ahad. Kun san dai me ake nufi da hadisi ahad? Me hadisi ahad? Kai nake tambaya, a'a, na kusa da kai. Ka san hadisi ahad? Ka ce eh ka sani.
Kamar da yana hadisin da ya kai mana bayani malam na ƙarƙashin lafiya. Shi ne ka kawo mana wasu ƙa'idoji daga ciki, wasu rai magana su ba rai saboda sa da wasu kuma ka ambaci.
In dai malamai sun ce hadisi ne min ahadithil ahad, suna da abin da suke nufi da shi ko? Na'am. Yau hadisin da ko mutum ɗaya ruwaito ko kuma adadin da dai bai kai adadin tawaturi ba. Duk hadisin da ba mutawatiri ba shi ake ce ma hadisin ahad. Menene hadisin mutawatiri? Shine hadisin da adadi mai yawa na malaman ruwaya suka ruwaito hadisin, adadi mai yawan da ba zai yiwu a hankalci hankali ya karɓi cewa a al'ada za su iya haɗuwa su yi mitin su kirkiro ƙarya su gaya wa manzon Allah su ce annabi ne ya faɗa ba sallallahu alaihi wasallam. Shi ne ake nufi. Ma'ana in dai wanda suka ruwaito adadin su na da yawa shi ake ce mutawatiri. Hadisin da mutum ɗaya ruwaito wani hadisi ne ahad ko da ya inganta. Maganar inganci daban, maganar kasancewar hanyar da aka biyo ta mutum ɗaya ce ko biyu ko uku, wannan shi ake nufi da ahad. Ina jin mun gane ko? To mu'tazilawa ba sa aiki da hadithin ahad a babin aqida, haka nan sauran ulama'ul kalam. A gun khawarijawa kuwa su ba sa ɗaukar hadithi saboda suna halattawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma zai iya kuskure, zai iya zalunci. Mun karanta wannan a baya ai. Daga cikin aƙidunsu shine ya halatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya iya zalunci. Shi yasa Lokacin da yake rabon ganima, Dhul Khuwaisira at-Tamimi, wanda shine asalin su, ya zo yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan rabon naka ba adalci, kai adalci ya Muhammad. Saboda aqidar su ya halatta Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zalunci. Don haka ba komai aka kawo ma aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za su ɗauka ba. Ai mun ga kuma misalin maganar su akan abin da ya shafi a yanke hannun barawo makon gaba da ya wuce, ai mun yi magana akan wannan. Wannan duka suka ce saboda ya saba wa zahirin Alkur'ani. Su kuma Rafida, me dalilin su? Kasancewar waɗanda suka ruwaito wannan maganganu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su waye? Sahabbai ne. Sahabbai kuma a gun Shi'a ba mutanen kirki ba ne, ba ma musulmi ba ne, banda mutum uku ko kaɗan har dai haka a cikin su. Kaga kenan idan kafiri ya ruwaito magana ya ce Annabi ya ce, ina kimarta? Mun gane dalilin. Don haka sai suka kirkiro nasu, suka ce a imma ne suka ce, tare da cewa a imman nan tabbas ba su suka faɗi waɗannan maganganun da su suka gina aƙidunsu a kai ba. Allah sa ana fahimta. To sai ce alwajhu sabi, fuska ta bakwai ta mai da martani akan wannan abin da yake faɗa. Har yanzu muna kan maganar Ibn al-Mutahhar da yake cewa su Shi'a su ne ƙungiyar da za ta tsira saboda su suka saba wa sauran al'umma, sun bambanta daban, sun fita daban. Don haka dan sun fita daban shi yasa su za su zama su ne alfirqatun najiya. Yace an yuqal, a ce mubayanatuhum li jami'il madhahibi, sabawar da suka yi wa sauran mazhabobi, huwa ala fasadi qawlihim adallu minhu ala sihhati qawlihim. Wannan sabawar da suka yi wa sauran mazhabobi din ya fi nuni zuwa ga ɓacin mazhabar da ɓarnarta fiye da nuni zuwa ga ingancinta. Kun gane larabcin gurin? Ma'ana mubayanatuhum li jami'il madhahibi huwa adallu ala fasadi qawlihim min dalalatihi ala sihhati qawlihim. Masu bin da littafi, kun gane yanzu larabcin? Yawwa. Ma'ana idan aka ce ga mutum ya saba wa sauran al'umma, misali a ce duk masallacin nan mu ɗauki ra'ayi guda ɗaya, sai wani mutum ɗaya ce shi bai yadda da wannan ba. Wannan ya me ya fi nunawa? Wannan ya fi nuna cewa shine a daidai ko ya fi nuna cewa shine ba a daidai ba? Shine abin da ke nufi. Don haka sabawarsu da cewa su suka saba wa sauran al'umma, to ai wannan ya fi nuna cewa ba su ne akan daidai ba fiye da a ce shine su ne akan daidai. Sai ce fa inna mujarradan firadi ta'ifatin min jami'i an jami'i tawa'ifi, kawai a ce mutum ko wata ƙungiya ta kadaita da wani ra'ayi, la yadullu ala annahu huwa sawab, baya nuni cewa wannan ra'ayin da suka ɗauka shine daidai. Washtiraku ulaika fi qawlin la yadullu ala annahu batil, haduwar sauran mutanen kuma a wani ƙaulin guda ɗaya, a ce duk ra'ayinsu ɗaya, shi kuma baya nuna cewa shine barna, shine ba daidai ba, saboda sauran mutane sun haɗu. A kun ga haka ya faɗa a baya cewa sauran al'umma ishtaraku fi jami'il aqaidi ko fi usulil aqaidi, kai su kuwa sun saba musu a waɗannan ɓangare. Shi to ai sabawar ita ta fi nuni ga cewa ba akan daidai kuke ba fiye da a ce tana nuni akan kuna kan daidai. Yace fa in qila, da zai ce ko wani zai ce, inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama ja'ala ummatahu 73 firqatan kullaha fi nari illa wahida. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al'ummarsa za ta zama ƙungiya 73, dukkan su kuma sun cancanci shiga wuta banda guda ɗaya. Sai ce fadalla ala annaha la budda an tufariqa hadhihi alwahidatu sa'ira al-ithnatayn wa sab'ina firqa. Wannan hadisin kenan ashe ya nuna wannan ɗayar da za ta zama ita ce mai tsira dole ta zama ta bambanta da sauran guda 72 ai, tunda dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗaya ce kawai za ta tsira, sauran za su halaka, to ya nuna kenan ashe ɗayan za ta bambanta. Wannan itiradi ne Ibn Taymiyyah ya kawo cewa da wani zai ce to ai dama in aka ce ga wasu za su tsira, ga wasu za su halaka, dole ne mai tsiran nan ya zama ya bambanta da waɗanda suka halaka ta wani ra'ayi. Kun gane wannan? Saboda mai ai gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya sa al'ummar sun zama 73, ɗaya ce za ta tsira, guda 72 duka halaka za su. Sai ce qulna, to ga abin da za mu ce, na'am, eh haka ne, mun yadda dole ne dama ɗayan ta saba ma sauran. Sai ce wa kadhalika, to amma kuma duk da wannan ya nuna ɗayan mai wadda take kan daidai din lalle ta zama ta bambanta, to ai kuma wa kadhalika yadullu alhadithu ala mufaraqati ath-thintain was-sab'in ba'daha ba'dan.
Hadithin ya nuna kuma har yanzu a cewa su ma sauran guda 72 a junansu sun saba wa juna, ba wai taruwa suka yi a buɗe ba. Kun gane abin? Yau don haka ba za ka zo ka ce a'a, sauran 72 sun taru a ra'ayi ɗaya, mu kaɗai mu ne a wani ra'ayi daban, don haka mu ne muka tsira. A'a, su ɗin waɗancan su ma daban-daban suke, ba akan ra'ayi ɗaya suke ba. Da fatan mun gane nan. Sai ce kama faraqat hadhihi alwahida, kamar yadda wannan guda ɗayan ta wato bambanta ta rabu da sauran. Falaisa fil hadithi ma yadullu ala ishtiraki thintain was sab'in fi usulil aqaid. Don haka babu hadithin baya nuna mana ta kowane irin ɓangare cewa sauran mutum ko ƙungiya 72 sun haɗu akan asalin aƙidu. Bal laysa fi zahiril hadithi illa mubayanatu 73 kullu ta'ifatin lil ukhra, ko kulli ta'ifatin lil ukhra. Kai hadithin ma baya nuna mana illa cewa sauran ƙungiyoyi guda 72 nan kowace ta saba wa ɗaya, ma'ana dukkaninsu ba ra'ayinsu ɗaya ba, kuma kowace ɗaya akwai inda ta saba wa ɗayar. Kun dai gane wannan? Yawwa. Sai ce wa hina idin, to in ku haka ne, fa ma'lumun anna jihata liftiraq jihatu dhammin. To abin da ya kamata duk mu yadda da shi shine ɓangaren rabuwan nan, in dai an ɓantare an rabu da sauran al'umma, wannan ɓangaren ɓangare ne na zargi. Duk wanda ya rabu da al'umma ya batta akan abin da take kai na daidai, ya fito da wani ra'ayi nasa kawai don ya ce ni ne daban, to wannan ba abin yabo ba ne, abin zargi ne. Mun gane? Yawwa. La jihatu madhin, ba fuska ce ta a yabi mutum ba, fuska ce ta a soke shi. Fa inna Allah ta'ala, domin ko Allah maɗaukaki, amara bil jama'ati wal i'tilafi. Abinda Allah ya umarni a yi shine me? Haɗa kai, ra'ayi ya zo kusa da juna, shine i'tilafi, a kusanci juna. Wa dhamma tafarruqi wal ikhtilaf, wa dhamma tafarruqa wa ko na'am, amara bil jama'ati wal i'tilaf wa dhamma tafarruqa wal ikhtilafa. Allah kuma ya zargi rarrabuwa da saɓani. Faqala ta'ala, Allah madauki ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Mun nassi ne wannan kurukuru cewa a haɗa kai, a zama tare da al'ummar musulmi, kada ya zama wani ra'ayi daban mutum zai fito da shi ya saba wa al'ummar musulmi. Yace wala tafarraqu, kar ku rarraba. Wa qala, har ya ce wala takunu kallazina tafarraqu, kar ku zama kamar waɗanda suka rarraba, واختلفوا, suka sassaba, min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu, bayan ku hujjoji sun zo musu. Wa ula'ika lahum azabun azim, waɗannan azaba mai girma ta tabbata gare su. Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, ranar da wasu fuskoki suke fari, wasu kuma suke baki. Fa amma alladhina suwaddat wujuhuhum, amma waɗanda fuskokinsu suke baki ɗin nan, za a tambaye su, akafartum ba'da imanikum, za a ce da su yanzu ku kun kafirta ne bayan imanin ku? Fadhuqul azaba bima kuntum takfurun, to ku dandane azaba saboda kafircin ku. Kaga ashe kenan rarraba menene? Abin yabo ne ko abin zargi? Abin zargi ne. Da haka kar ka ce ka saba da mutane don haka kayi wani abin kirki da za a yaba maka. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhuma yana wa ghairuhu, shi da waninsa duk an ruwaito wannan magana daga gare su, suna cewa fassarar wannan aya yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, Ibn Abbas da shi da wasu suke cewa tabyaddu wujuhu ahli sunnati. Kun ga ashe lafazin ahli sunna tun daga bakin Abdullahi dan Abbas, fuskokin ahli sunna za su yi haske. Wa taswaddu wujuhu ahli bid'ati wal furqa, fuskar kuma waɗanda suke yan bid'a ne masu raba kan al'umma su bi wani addinin daban wanda ba shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba, to su kuma su ne fuskokinsu za su yi duhu. Wannan inji Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma. Wa qala ta'ala, Allah madauki kuma yana cewa innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Lalle waɗannan da suka rarrabe addinin su suka zama ƙungiya daban-daban, to ba ruwanka da su. Wa qala, har yanzu Allah madauki ya ce wa makhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum. Kuma wato ba su saba ba, ko ba wanda kai suka saba sai waɗanda aka ba su littafin bayan kuwa bayyanun, wato hujjoji bayyanannu sun zo musu, a dan me? Saboda zalunci bainahum, a tsakaninsu. Haka duk wanda zai saba wa al'umma ya ƙirƙiro wani addinin daban ba shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ba, ya shuso shi har kuma ya da'awar cewa shine ma akan gaskiya, to wannan alama ce ta cewa bayan hujja ta zo masa ya yi zalunci tsakaninsa da sauran al'ummar musulmi, ya saba musu.
Wa qala, har yanzu Allah madauki ya ce: wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinah. Haka nan waɗanda wato aka baiwa littafi ba su rarraba ba sai bayan, wato ba su rarraba kansu sun sassaɓa ba sai bayan wato hujjoji ko dalilai ƙuru-ƙuru sun zo musu. Ashe kenan dalilin da ya sa mutum zai cancanci suka shine zuwan dalili, zuwan hujja, bayan zuwan hujja kuma a saba wa mutane. Kun gane asalin abin da ayar ke karantarwa? Ga hujja kuru-kuru a Qur'ani, abi Allah, abi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mutum ya kirkiro wasu mutanen daban ya ce Allah ya ce abi su bayan babu dalili. Shine abin nufi. Wa idza kana kadhalika, in ko lamari kamar haka yake, fa a'zamu at-tawa'if mufaraqatan lil jama'ati wa iftiraqan fi nafsiha aula at-tawa'if bidhammi. Don haka ƙungiyar da tafi kowace cancanta zargi ita ce ƙungiyar da tafi girma wajen rabuwa da jama'a da kuma sassaɓa musu, wato da saɓani hatta a cikin kanta. Za ga a cikin su kansu suna da saɓani. To wannan su suka fi cancantar a ce an zarge su fiye da waɗanda a tsakaninsu ma saɓanin ba mai yawa ba ne. Za ga a tsakaninsu su Shi'a sun fi kowace ƙungiya a junansu ma saɓawa, saɓani ta ɓangaren aƙidu, kamar yadda za mu zo mu ji. Ya ce wa aƙallu haftiraqan, wanda za a ce su ne suka fi ƙarancin iftiraqi, rarrabuwa, wa mufaraqatan lil jama'a, da kuma rabuwa da jama'a, su ne aqrabuha ila al, su ne waɗanda suka fi kusanci da gaskiya. Da haka kana kusancin gaskiya, za ka ga kana nisantar rabuwar kai, kana nisantar sassaɓawa juna. Ya ce wa idza kana kadhalika, in ko abin haka yake, fa a'zamu at-tawa'if mufaraqatan lil jama'a, to a cikin ƙungiyoyi wadda suka fi girman rabuwa da jama'a, waftiraqan fi nafsiha, da kuma rarrabuwar kai a tsakaninsu, aula at-tawa'if bidhammi, to su ne ƙungiyar da suka fi cancanta a zarge su. Wanda suka fi ƙarancin rarrabuwa wa mufaraqatan lil jama'a, da rabuwa da hanyar jama'a suke, aqrabuha ila al-haqqi, su ne suka fi cancantar kusancin zuwa gaskiya. Ma'ana wanda suka fi kusa da gaskiya sun fi nisa da a ce su ne masu rabuwar kai. Ashe kenan in aka tsaya akan abin da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, za a samu rabuwar kai? Ba za a samu rabuwar kai ba. Amma kowa ya fito da tasa hanyar. Wannan ya ce wani za a bi, wannan ya ce wani za a bi, wannan ya ce imami, wannan ya ce shehi, wannan ya ce kaza. Ya za a zauna da addini ɗaya? Dole ne a rabu da kowa a kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan kuma shine ma'abuta hadisi suke bi, su ne Ahlus sunna suke bi. To sannan yake cewa wa idza kanat al imamiyyatu aula bi mufaraqati sa'iri tawa'if al umma, in ko yan imamiyya, yan Shi'a, su ne suka fi rarrabuwa, su ne mafi aula wajen rabuwarsu da sauran ƙungiyoyin al'umma, fahum ab'adu anil haqqi, to ashe kenan su suka fi nisa da gaskiya. Kun gane zancensa? Ya gina muƙaddimar ula, ga natijan nan yanzu. Yawwa, sai ce la siyama, musamman ma, wahum fi anfusihim aktharu ikhtilafan, musamman ma in ka dubi cewa a cikin ƙungiyoyi ba ƙungiyar da ita a kanta a junanta ta fi kowace ƙungiya saɓani a cikin tsakaninsu irin Shi'a. Kun san haka ko ba ku sani ba? Eh, in ba karanta ka ba ka sani ba. Yawwa, min jami'i firaqil umma, fiye da duk sauran ƙungiyoyin al'umma. Hatta yuqal, don su matsala shine saurin a cewa na ya kafirta wani abu ne mai sauƙi a gunsu. Sauran mutane ko da sun rarraba suna da saɓani a tsakaninsu, bai cika kaiwa zuwa ga kafirci ba. Ana samu, ba wai babu ba, amma bai kai irin nasu ba. To sai ce bal a ya ce hatta yuqalu, kai har ma ana cewa innahum 72 firqa, su din su gaba ɗaya adadin su 72 ne. Ƙungiya sun kai adadi adadi 72 su kansu. Wa hadha alqadru fi ma naqalahu an hadha at-Tusi ba'd ashabihi, wannan adadin ma na 72 wani daga cikin ɗaliban wannan Tusin shine ruwaito hakan ma daga bakinsa. Haka ba ƙarya muka yi musu ba, Tusin ne da kansa yake faɗa, su kansu suna da ƙungiyoyi sun kai 73. Wa qala, har yana cewa kana yaqulu, Tusin yakan ce ash-shi'atu tablughu firaquhum 72 firqa. Ga nasin magana cewa su kansu Shi'a ƙungiyoyinsu adadinsu in ka tattara su sun kai ƙungiya daban-daban, saɓani daban-daban, hanya daban-daban guda 72. 72 ko nake cewa ko uku ne ce? Ya to da biyu ne ba da uku ba. Yawwa, au kama kala, ko dai kamar yadda ya ambata, Yace wa qad sannafa al-Hasan ibn Musa an-Nubakhti, al-Hasan ibn Musa an-Nubakhti mun sha magana akan sa, wa ghayruhu, da shi da waninsa kamar al-Qummi, sun rubuta littafai fi ta'didi firaqi Shi'a, wajen lissafa firƙoƙin Shi'a. Sun kawo maganganu a cewa ga yadda suke, ga yadda suke. Har al-Mas'udi, wanda shi ma ɗaya daga cikin malaman Shi'a, ya ambata cewa firƙoƙin Shi'a sun kai 73 firqa, sun kai 73 su kansu su kaɗai. To amma abin da ya so dama ya ce wa kullu firqatin tukaffiru al-ukhra, kowace firqa kuma tana kafirta ɗayar. Wali hadha za'ama ar-Rafidi Mir Baqir ad-Damad, akwai wani malamin su sunansa Mir Baqir ad-Damad, yana cewa الفرق المذكورة في حديث افتراق الأمة إلى 73 فرقة أن يوا إلى 73 فرقة، ya ce هي فرق الشيعة. Yace wannan hadithin ma da ake magana na cewa al'umma za su rabu kashi 73, dukkaninsu Shi'a ake nufi kawai. Kuma abin da ake nufi firqatun najiya din ta gaskiyar ita ce Imamiyya a cikinsu. Ma'ana na nufin yan ithni ashariya su ne firqatun najiya, sauran ku gaba ɗaya su ne wanda za su shiga wutan, in ji wannan Addamad kamar da ya ambata a wannan. Haka nan wannan sunan shi Al-Mas'udi a cikin Murujuz Zahab, a juz'i na 3, shafi na 221. To haka dai duk ga maganganun su nan suna nan da yawa, don haka babu wanda ya fi su saɓani. Mai sauri saboda lokaci mu kai ga inda za mu tsaya mu gama da wannan fasali din, tun daga shi mun zo ƙarshen sa. Yace wa amma ahlul jama'ati, amma ma'abuta haɗin kai, suna Ahlus sunna kenan, fahum aqallu ikhtilafan, to sun fi ƙarancin saɓani fi usuli dinihim, a asalin addini. Yana da kyau ka gane wannan. Wani zai ce wanne iri bayan Ahlus sunna ma gashi nan ƙungiya ƙungiya. Abinda ake nufi a asalin addini, me ma'anar asalin addini? Fundamentals na addini, ana nufin aqida. Kaga ko da an ce ga mazhabar Hanafiya, ga ta Malikiya, ga ta Shafi'iyya, ga ta Hanbaliya, wannan ƙungiyoyi ne da suka rabu ta ɓangaren me? Ta ɓangaren fiqihu, fahimtar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ayyuka wanda za a yi aiki, ya za a yi tsarki, ya za a yi sallah, za a yi haji, azumi da zakka da sauransu. Amma abin da ya shafi addinin aqida, me za a yadda da shi, dukkaninsu wannan sun yadda da usulin nan as-sitta, arkanin al-iman guda shida, arkanin musulunci su kuma guda nawa? Guda biyar, da sauran abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da su a hadisai ingantattu. Ko akwai saɓani tsakaninsu, to bai wuce can da can yan kaɗan ba. Mun gane? Kuma tsakanin Hanafiya da Malikiya da Shafi bai kai ga maganar wannan ya kafirta wannan ba. Mun gane wannan? Ko an samu kuskure ne na wani daga cikin waɗanda ba wai abin da shugabannin tafiyar suka sa ba, ƙila zafin kan wani ne zai iya cewa duk wanda bai yi aiki da wani hadisi bai iya kafirta shi, zafin kan mutum ɗaya. Mun gane wannan? Amma ba a ce siffar wato tafiyar bace gaba ɗaya ta Ahlus sunna a matsayin haka. Su ko wannan tsarin kowace ƙungiya ce, duk wanda baya cikin ta to ba musulmi ba ne. Kaga ai abin da bambanci. To shine sai yake faɗin wannan, ya ce wa hum aqrabu ila kulli ta'ifatin min kulli ta'ifatin ila diddiha. Yace kai Ahlus sunna fa wato su ne suka fi kusanci zuwa ga kowace ƙungiya fiye da kowace ƙungiya zuwa ga kishiyarta. Yaya, kun gane wannan zancen? Ahlus sunna saboda tausayinsu da yadda da kowa ya zo a haɗa kai, sun fi kusa da kowace ƙungiya fiye da yadda a cikin ƙungiya ɗaya ‘yan uwa da juna suke kafirta juna, wannan baya san wannan. Za ka ga cewa Ahlus sunna sun fi kusa da, wato ta fi kusa da wannan ƙungiyar da ita kanta tana kafirta ‘yar uwarta. Kun gane wannan zancen? Shine abin da ke nufi. Sai fahumul wasatu fi ahli islam. Da haka mabiya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne matsakaita a cikin musulmi. Kama anna ahlal islami, kamar yadda ma'abuta musulunci wato musulmi, humul wasatu fi ahlil milali, su ne matsakaita a mabiya addinai, addinai musamman wanda suka zo daga Allah subhanahu wataala. In ka zo kana zancen ga Yahudawa ga Kiristoci, Yahudawa suna da jafa'i, Kiristoci suna da guluwi, musulmi suna a tsakiya, ba jafa'i ba guluwi a abubuwa da yawa in ka lissafa aƙidu. Wannan mun sha magana shi ma a kansa. Sai ya ce hum wasatun fi babi sifatillah, Ahlu sunna matsakaita ne a babin siffofin Allah subhanahu wa ta'ala, baina ahli ta'tili, tsakanin ma'abuta ta'tili yan jahamiya kenan masu kore siffofin Allah, wa ahli tamthili, da kuma masu tamthili, masu cewa Allah madauki yayi kama da bayinsa, masu tashbihi. Kaga waɗannan garin su tabbatar wa Allah har suka wuce iyaka, suka ce shi kaman mutum ma yake, kaman su Hisham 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 da muka ji. Kaga da kuma gefe ɗaya akwai 'yan ta'atili, jahmiya, mu'tazila, asha'ira, da suke kore wasu siffofi, wasu su tabbatar da wasu, wasu kuma su kore ma gaba ɗaya kamar jahmiya. Kaga ahlu suna ina suke? A tsakiya. Sun tabbatar da wanda za a tabbatar, sun kore wanda ya kamata a kore, kamar da ya dace da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta wa kansa ko ya kore wa kansa. Mun gane wannan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul umuri awsatuha, mafificin abu shine mafi tsakiyarsa, ma'ana abin da yake matsakaici to yafi alheri. Kullum ka ɗauki hanya matsakaiciya a cikin kowane lamari, zaka fi jin daɗin addini, ba zafi ka wuce iyaka, haka nan kuma kar ka gaza abin da aka ce ka aikata. Yace wa hina idin, tunda ku haka ne, ahlus sunnati wal jama'a khairul firaqi, to ahlus sunna su ne mafifita ƙungiyoyin nan baki ɗaya. Wa fi babil qadar, haka nan ka zo a babin imani da kaddara, su ne wasat baina ahli takdhibi bihi, tsakanin waɗanda suke ƙaryata ƙaddara, wa ahli lihtijaj bihi, da kuma waɗanda suke hujja da ƙaddara. Kun ga ai kun san waɗannan. So me ma'anar hujja da ƙaddara? Mun karanta wannan makon da ya gabata a Al-Furqan ko? Mutum idan ya zunubi yace ai haka Allah ya so, don haka shi ba shi da laifi, ya kafa hujja da cewa Allah ne ya rubuta masa, don haka ba shi da laifi, ya je ta abinsa. Kaga wannan ai ya yadda da kaddara har ya wuce iyaka ko? Wanda kuma ya ƙaryata imani da kaddara, yace bai yadda da ita ba fa, kaga shi ma nasa yayi laifi, wannan ma yayi laifi. Ina tsakiya, ina daidai take? Tana tsakiya. A yadda akwai kaddara, amma kuma kowanne ɗan adam laifin da ya aikata nasa ne, shi za a yi wa zunubi, domin shi za a ba wa zunubi, kuma shi za a yi wa azaba, domin me? An ba shi zaɓi, an ce kada ya yi laifin nan kuma ya je ya aikata, don haka da ƙashin kansa ya zaɓi ya yi, duk da cewa komai halittar Allah ne. Mun gane wannan. Ya ce wa fi babil asma'i wal ahkam, a babin da ake kira babin al asma'i wal ahkam, inda za a yi wa mutane, inda ake wa mutane hukunci, musulmi, mumini, a munafiki, dan bid'a, waɗannan sunaye da kuma hukunce hukunce, a ahli sunna wasat suke, a tsakiya suke, bainal wa'idiyyati wal murji'a, tsakanin yan wa'idiyya sune khawarijawa da mu'tazila a gefe guda, da kuma murji'a, murji'a kuma a gefe guda. Su ai murji'a? Shi ma mun sha magana akan waɗannan. In an ce wa'idiyya na gaya mana ko suwa? Khawarijawa da mu'tazila. Me aqidar khawarijawa da mu'tazila dangane da wannan sunaye da za a sa mutum, musamman a babin murtakibul kabira? Idan mutum ya aikata zunubi, misali mutum ya sha giya, a wurin khawarijawa mai hukuncinsa? Kafiri ne. A wurin mu'tazilawa fa? Yawwa, ba kafiri ba, ba musulmi ba, mumini ba, yana manzila bainal manzilataini. Kaga dai sun fidda shi daga imani ko, amma bai fita, bai shiga kafirci ba, haka suka ce. Sai suka kirkiro ta gada suka sa shi a kai. Yawwa, to kun ga wannan a gefen ai sun kai tsanani ne wajen yadda da wa'idi. Wa'idi shine narkon azaba. Allah madauki ya ce wanda ya kaza za a yi masa kaza. To su a gunsu wai bai halatta Allah in ya ce zai wa mutum azaba akan abu a Qur'ani ya ce wanda ya kaza za a yi masa kaza, to bai halatta Allah ya saba wannan maganar ba. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Suka ce dole ne idan mutum ya mutu yana cin dukiyar maraya, dole ne Allah ya masa azaba, ba gafara. Wani ita ce aqidar, shi yasa suka ce ya kafirta. A ƙarshe kuma a lahira suka ce hukuncin Allah a gunsa a lahira shine zai dawwama a wuta, dawwama ba fita. Shi yasa suka ƙaryata ceto, ba su yadda akwai ceto ba. Zaka duk wannan aqidar khawarijawa ne da mu'tazila, su ake ce mai alwa'idiyya. To gefe guda kuma akwai 'yan murji'a. Su kuma murji'a su ne masu yadda da cewa ai imani aiki ma baya cikinsa, ko baka yi aikin komai ba, in dai ka yadda akwai Allah kawai zaka dawwama a abin nan aljanna, kawai dan aljanna ne kai, kawai ka yadda akwai Allah, ko baka taba sallah baka taba azumi ba, kuma duk zunubin da kai wai ba zai cuce ka ba, ba komai. Suke cewa la yadurru ma al imani dhanbun, in dai kana da imani to duk zunubi ba zai cuce ka ba. Wannan ita ce aqidar murji. To wannan gefen ba daidai bane, wancan ma ba daidai bane. Ina daidai take? Kiya a yadda da Allah maɗaukaki yayi alƙawarin narkon azaba ga wanda ya laifi, amma zai iya gafarta masa. Saboda me? Ya ce La yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Tunda ya ce baya gafarta ai shirka da shi, ma'ana a mutu a je gare shi, nan zancen mutuwa ake. In an mutu da shirka to ba gafara, amma in abin da bai kai shirka ba ne mutum ya je ga Allah, to Allah zai gafarta masa in ya so. Shi yasa ya ce liman ya sha'u. To wanda bai so ba za a yi masa azaba, amma saboda ba da shirka ya mutu ba, za a fidda shi daga wuta a dawo da shi aljanna saboda imaninsa. Mun gane wannan? Ita ce aqidar daidai da ta hada waɗancan bangarori, ta da wancan ɓangare, ka da wannan ɓangare, ta kama abin da ke shine daidai. Wannan ita aqidar Ahlus sunna wal jama'a. To a kowane ɓangare yake. Sai ce wa fi babis sahabati, a babin sahabbaika, bainal gulati wal jufa, tsakanin masu wuce iyaka wajen a so ko kiyayi ko so, ma'ana so, da kuma aljufa, masu wato wuce iyaka su ma wajen kiyayyar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fala yughluna fi aliyin, kaga Ahlus sunna ba sa gulu wajen san Ali radiyallahu ta'ala an aka yi shiga matsayin Ubangiji. A guluwar rafidati, irin wato wuce iyakan da su Rafidawa 'yan Shi'a suka yi wajen girmama Ali, har suka wuce iyaka suka a matsayin Ubangiji ma, cewa Allah ne shi. Wala hakanan kuma Ahlus sunna ba kafirta Ali radiyallahu ta'ala anhu takfir al-khawarij, kamar yadda khawarijawa suke kafirta shi. Kaga an khawarijawa su ne aljufa ko Rafida kuma su ne ma, su ne me, su ne algulatu. To Ahlus sunna su ne tsakiya. Kullum Ahlus sunna su ne adalci, su ne tsakiya, ba sa kafirta mutum haka kawai, ba sa kuma wato iyaka wajen san mutum ya zama cewa har a fifita shi a mai da shi Ubangiji. Ba ka samun wannan aƙidar sunna. Sai ce wala yukaffiruna Ababakrin wa Uthmana, ba sa kafirta Abubakar da Uthman, kama tukaffiru, haka ne ko? Yawa, kama tukaffiruhum ar-rawafid, kama yadda Rafidawa Shi'a suke kafirta su. Abubakar da Umar da Uthman duk kafirai ne a gun yan Shi'a, duka a gun su babu mumini a cikin su, duk kafirai ne, yan wuta ne in ji yan Shi'a. Amma a gun musulmi, Abubakar da Umar da Uthman manya-manyan sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wala yukaffiruna Uthmana wa Aliyan, hakanan kuma ba sa kafirta Uthman da Ali kama yukaffiruhuma al-khawarij, kamar da khawarijawa suke kafirta su. Me dalilin wannan? Lokacin da aka yi tahkimi, ai ba khawarijawa sun koma gefe sun kafirta Ali da Muawiya har da Uthman, saboda Uthman duk da ya rasu a lokacin, ai garin kwato yancin haƙƙinsa ne su Muawiya suke faɗan gefensa ko, don haka sai suka haɗa su da Uthman ɗin da Muawiya duk kafirai ne, Ali kafiri ne, in ji khawarijawa. Ra'ayi alwajhu kare da shi saboda ta ƙarshe ta takwas wannan an yi ƙala ya ce su fa Shi'a tafaqu ƙauli ɗaya ma da suka kawo akwai saɓani a tsakaninsu. Ya ce fa in ƙauli ladhi zakarahu hadha qaulun min imamiyyah, wannan magana fa wanda muke raddi a ƙauli ɗaya ne daga cikin ra'ayoyi da yawa ɗan imamiyya ɗin. Mun gane? Yawa, wa min al imamiyyati, a cikin imamiyya wa'ifu akwai wasu ƙungiyoyin tukhalifu da suke saba wannan fit tauhidi, ɓangaren tauhidin nan da adal. Ba su ne kuma su ne usuluddin ba ko usulul aqaid din, su ba su da kauli ɗaya da suke da ba su da saɓani akai. Domin ita kanta hatta harkar gashi na zai zo da ya kawo mana hatta maganar imamai 12, ta gaya mana wannan duk tatsuniya ce, ba wani zancen imamai 12. Zamanin Ali radiyallahu ta'ala anhu, su Hasan, su Husaini, su Zainul Abidin, Al-Baqir, Ja'far Sadiq, Musa, Ali ibn Musa, Muhammad Musa, Ali ibn Muhammad Al-Jawad, da kuma Muhammad ibn Ali, abinda Hassan ibn Ali kai Al-Askari, su wannan 11 duk ba a san ba sai da Muhammad ibn Al-Hasan Al-Askari din ya rasu. Zancen ai to haka mun kowanne lokaci imami ya rasu sai an yi saɓani, to wa zai zama imami a bayansa? Kaga idan akwai ithna ashariya kuma akwai nassi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me ya kawo ai saɓani? Kun fahimci abin? Yawa, to shine abin da ke faɗa ne, ya ce wa hum a ina ne? Yace wa min al-imamiyyati tawa'if tukhalifu ha'ula'i fi at-tauhid wal adli kama taqaddama hikayatu, kamar yadda ya gabata dai mun hakaito wannan kauli. Yace wa jumhuru shi'ati, mafi yawan Shi'a, tukhalifu al-imamiyya fil 12, sun saba wa waɗannan ithna ashariya Ko sun saba wa 'yan imamiyya a babun abin da ake nufi da ithna ashariya, wato limamai 12. Fazzaidiyatu, kun ga dai 'yan zaidiyya, zaka ce musu 'yan shi'a ne ba 'yan shi'a ba? 'Yan shi'a ne. To amma 'yan ithna ashariya ne? Ba ithna ashariya ba ne, kuma ba dama ka fidda su daga shi'a. Wal ismailiyya, haka nan 'yan ismailiyya su ma 'yan shi'a ne, amma kuma me, 'yan ithna ashariya ne? Ba ithna ashariya ba ne, su 'yan sab'iyya ne. Yawwa, daga bakwai suka ce su sun tsaya, sabi'una qa'imuna, suka rufe ƙofa, shikenan magana ta ƙare. Yawwa, wa ghairuhum, da wasunsu, muttafiquna ala inkari imamati al-ithna ashar. Yace duk waɗannan su zaidiyya da ismailiya duk sun saba musu, ai sun yi ittifaqi akan inkarin maganar limamai 12. Yace wa haula al-imamiyyatu al-ithna ashariyya, su ko waɗannan yan ithna ashariyya ɗin, 'yan imamiyya, yaquluna, suna cewa inna usulad dini arba'a, usuluddin abubuwa huɗu ne: at-tauhid wal adl wan nubuwa wal imama. A wani gurin suna ƙara wal ma'ad. Ma'ad shine makoma, tashin kiyama. Yawa, nubuwa dai mun sani, tauhidi mun sani, adil kuma mun sani. Ko me al-adl? Nafiyul qadar, ko da kaddara. Yadda su mu'tazilawa suke a tauhidi da adil, to haka shi'a suke a wannan tauhidi da adil din. Wannan mun sha faɗarsa dai ko. Wan nubuwa wal imama, ya ce wa hum mukhtalifuna fi tauhidi wal adli wal imama, suna saɓani a tauhidi da adalcin nan da imama. Wa amma nubuwa, amma a maganar annabci, fa ghayatuhum, matuƙar abin da zaka samu, an yakunu muqirrina biha, kawai dai suna tabbatar da cewa akwai annabci, ka iqrari sa'iril ummati, kamar da sauran al'umma su ma suke faɗin cewa akwai annabci, wajibi mu yadda da annabawa. Sai dai a cikin detail, wato tafasil, bayani daki daki na imani da annabawan, akwai inda aka sassaba, don a wurin su imamai sun fi annabawa daraja. Kun gane wannan? Ko ba ku taba ji ba? Duk imami, kowanne imami ɗaya a cikin imaman nan da suka kirkiro guda 12, to kowanne ɗaya ya fi annabawa banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowanne ɗaya ya fi annabi Ibrahim, ya fi annabi Nuhu, Fatima radiyallahu ta'ala an tafi dukkan annabawa. Wannan ita ce duk aqidar su. Saboda suna cewa ai su imaman nan ci gaban annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Kun gane wannan? Ma'ana tunda su ne shi, to don haka za a yi a fi su? Hankali ne ake amfani da shi, ba nassi ba. To sai ke cewa har yanzu waqtilafuhum fil imamati a'zamu min ikhtilafi sa'iril ummati. Sabanin da suka yi ko a imama, wannan ita imamar da take kuma ita ce fa mafi ginshiki, mafi ƙarfin ginshiƙai na harkar gaba ɗayanta, domin shi yasa ma ake kiransu imamiyya. Saboda me? Saboda maganar imamancin, maganar shugabanci shine sama da komai a gunsu. Amma duk da haka saɓanin da ke tsakaninsu akan imamar ya fi saɓanin da ke tsakanin sauran al'umma akan wasu matsaloli. Kun gane wannan zancen? Kun ga yanzu misali sauran mazhabobin sunna, Abu Hanifa, Shafi'i, a Malik da Shafi'i da sauransu, wannan mazhabobin nan guda huɗu na fiqihu suna da saɓani akan imani da Allah, suna da saɓani akan imani da ranar ƙarshe, suna da saɓani akan wajibin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna da saɓani akan waɗannan abubuwa da suna ginshiƙan imani da mala'iku da manzanni da kuma ƙaddara. Babu, dukkan su ra'ayinsu ɗaya akan imani da waɗannan usulin sitta. Amma waɗannan mutanen da imamiyya ce ma sunansu, to akan imamiyya ɗin ko akan lafazin imaman suna da saɓanin da ya fi saɓanin da ke tsakanin sauran al'umma baki ɗaya. Ban sani ko kun gane zancen. Ban gane ba. Me? Saɓanin da yawa ya yi nisa, sun yi nisa da gaske, amma so nake in yadda kun fahimta ko ba ku fahimta ba. Malam, an fahimci? Yau wato shi kenan. To mu je. Sai ce waqtilafuhum fil imamati a'zamu min ikhtilafi sa'iril ummati. Yace fa in qalat ithna ashariyya, in yan ithna ashariyya suka ce nahnu aktharu min hadhihi at-tawa'if, to ai mu mun fi sauran yan shi'an yawa. In yan ithna ashariyya yan 12 inda za su ce ai mun fi sauran yan shi'an yawa, fa yakunu al-haqqu ma'ana dunahum, sai ta zama to tunda mun fi su yawa gaskiya tana gunmu ba ta gun sauran. Qila lahum, sai a ce da su wa ahlus sunnati aktharu minkum, to ahlus sunna sun fi ku yawa. In dai maganar yawa ce, to ahlus sunna sun fi ku yawa, sai ku dawo gaba ɗaya sai a tafi. Ko ya zama ahlus sunna sune kenan akan gaskiya. Ashe kenan maganar yawan ba ita bace, maganar ina gaskiya take anan ake magana.
To sai ce fa yakunu alhaqqu ma'ahum dunakum, sai ya zama kenan gaskiya tana wurin ahli sunna banda ku. Sai ce fa ghayatukum, kai matuƙar fa abin da ke tare da ku ɗin nan, matukarsa duk inda za ku je ku dawo, an takuna sa'iru firaqil imamiyyati ma'akum bi manzilatikum ma'a sa'iril muslimin. Shine matuƙar abin da za a ɗauka shine ya zama sauran firƙoƙin imamiyya su zama ma'ana tare da ku bi manzilatikum, matsayin ku ɗaya tare da su kamar matsayin ku kai ma'a sa'iril muslimin. Ma'ana in an ce a ku yanzu Shi'a mai tsakaninsu da sauran musulmi, su ne ba su suka kai sauran musulmi yawa ba, kuma sannan gaskiya ba a gunsu take ba, ko ba haka ba? To matuƙar abin da za ku samu na falala shine a tsakaninku da sauran 'yan Shi'a, a ce ku ɗin yadda kuke kamar yadda ku kuke da sauran musulmi, haka su waɗancan suke da ku. Ma'ana tun da ku kuka fi yawa, a ce ku kuka fi a tsakaninku, iya taku hauragiyar ku ne a gaba. Kun fahimci abin da shi yake nufi? Yau kamar yadda ku kuke in an haɗa ku da sauran musulmi ba ku ne akan gaskiya ba, to su ma waɗancan kila a ce ba su ne akan gaskiya ba, kun ɗan fi su wani abu. Shine kawai ɗan daraja da za ku samu. Ba sani ko kun gane me yake nufi. Yau to sai yake cewa a bi manzilatikum ma asairil musulmi, sai ce wal islamu huwa dinullah. Kai addinin musulunci fa shine addinin Allah alladhi yajma'u ahlal haqqi, wanda yake hada mutanen gaskiya. Don haka wallahi ku bar kowanne suna, a bar kowanne abu, a dawo kan al-islam. Al-islam ɗin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya yada. In dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya rasu, ai babu wani saɓani tsakanin dukkan al'umma a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai me ya yada ne? Wasiƙu da ya aika wa shugabanni, sarakuna, wanda kwanan nan muna karanta shi asira, ya yi magana cewa ahlul baiti za a zuwa imani da su, duk wanda bai imani da su ba kaza da kaza da kaza zai shiga wuta. Ya kira wani sarki ya yi imani da cewa akwai wani abu musulunci banda abin da ya faɗa cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Haka nan musulunci yake. Duk wani abu daga baya wasu suka sa shi. Musuluncin Allah shine a bautawa Allah, domin Allah shine Allah, shine mahalicci na sama da ƙasa da kowa da kowa, babu wanda ya cancanci a bauta masa banda shi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya zo da saƙon ƙarshe daga Allah zuwa gun al'umma. Duk wanda bai bi shi ba, ba zai shiga aljanna ba. Shi kaɗai ne wanda sharaɗin shiga aljanna shine kai masa da'a. Wa in tuti'uhu tahtadu. Ba a ce in tuti'u wane da wane ko wani shehi ko wani imami, babu. Allah abu kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah, muna roƙonka ka bar mu akan addininka, addinin da ka aiko man annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallama da shi. Allah ka wayar da kanmu, ka fahimtar da mu, ka ƙara mana ilimi. Allah kuma muna roƙonka ka shiryar da duk wanda ya karkace daga wannan hanya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها